Wallahi azim, da an yi magana akan sirri, to ka riƙa tsayawa kana saurara da izinin Allah, domin rayuwar nan sai an dage da addu'a. Bijahi Muhammadu, in ka saurari wannan sirrin zai amfane ka. Kai ko da bai maka ba, ka shiga comment section ka rubuta sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to ka amfana da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi. Sannan kada a manta da follow da sharing domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Ba mu buƙatar ko sisin ku a cikin wannan sirrika da muke ba da da sauransu, kawai addu'an ku muke nema da izinin Allah, domin aikinmu ne mu, wanda kuma yake Allah ya hore masa sannan kuma ya ɗora su akan ya taimaki al'umma, to dole ne ya taimake su da izinin Allah. Akwai wanda ko da ya ƙi ko ya so sai ya zama malam, shiriya dai ta Allah ce. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Wannan sirri na la'ila fi Quraish ila fi rihlata shita'i, wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske da izinin Allah. Ya zuwa ƙarshen ta ake rubuta ta insha Allahu, ƙafa 33 ake rubutawa insha Allahu. Bayan ka rubuta ƙafa 33, kuma ana yin wannan aiki ne na tsawon kwana 3 da izinin Allah. Eh, da izinin Allah. Bayan ka rubuta ta insha Allahu, sai ka wanke wannan ruwan rubutun. Bayan ka wanke wannan ruwan rubutun again kuma sai ka zo ka yi tofinta, ƙafa 133 ake karanta ta zuwa ƙarshe. Bayan ka karanta ta kana yi kana tofawa, in ka kai aya sai ka tofa, a ma'ana in ka kai sura, ina nufin in ka kai sura sai ka tofa, in ka kai sura sai ka tofa, sai ka yi 133. Da fara za ka rubuta 33 ne, in ka wanke sai ka tofa 133. Ka sha da niyyar wani rinjaye da kake nema a wajen wani ko a wajen Allah, kana so subhanahu wa ta'ala ya hore maka wani abu, ko gida ko mota ko da wani abu aiki ko wani abu kake nema, ka yi da wannan niyyar buƙatar, da izinin Allah za ka ga ijaba. Ina mana fatan.